ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, yan uwa musulmi, musamman masu sauraren mu a daidai wannan lokaci na kusa da na nesa, mune muku sallama ta addinin musulunci: salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammacin yau Juma'a. Idan ban manta ba, muna 8 ga watan 1 shekara ta 2021 miladiya, wanda ya daidai da 24 ga watan 5 hijirar annabin rahama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442. Yau ma kamar kullum Allah ta'ala ya tattara mu a wannan majalisi mai albarka kamar irin yadda aka saba don ci gaba da karanta littafin wanda ya halice mu. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah ta'ala ya ƙara mana imani da ƙoƙarin aiki da abin da muke karantawa, ya ƙarfafa zukatanmu, ya kuma ƙarfafa gabanmu gurin aiwatar da duk abin da yake so ya cire mana nauyin jiki da kasala. Idan ba a manta ba, a jiya mun fara sura ta, mun kawo ƙarshen izib na 46, izihin walawan daɗi walawan wuya. Yau da yardan Allah da taimakonsa za mu fara farko-farkon izib na 45 daidai. In an kasa ƙur'ani huɗu, mun ɗauki ɗaya kenan ba. A cikin sura ta 7, suratu Al'araf, wanda in kace Fatiha, kace Bakara, kace Ali Imran, kace Nisa, kace a Ma'ida, kace An'am, sai kace A'raf. To ayoyinta ƙwaya 200 ne da ƙwaya 6. Jiya mun karanta ayoyi guda huɗu, saura ƙwaya 202 a gaban mu kenan ko? To arama dan fara shiga cikin mu ji abin da Allah ya ce.
فما كان دعويهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce fama kana da'awahum, bai kasance maganarsu ba, babu wani abin da suka rinka faɗa, musamman ma idh ja'ahum ba'suna, daidai lokacin da azabar mu ta je musu, da suka yi kunnen matan nan azaba ta zo, illa an kalu, sai dai suka riƙa cewa to wannan al'amari ai da Allah yana biye mana ma da ba kawo nan ba. Kamar yau kenan da matsala ta faru sai a ce oh, ai don ma Allah ba biye mana, Allah kai don ƙananun yara da dabbobi ba don halin mu ba. Kun gane halin naku ya samu mai matsala, me ya rage maku? Gyara. Kun kiya sai jaje. Wannan matsala fara ta kai matsala sai an je lahira mutakar ba gyara zuciya ba. Shi yasa Allah ya ce sai dai suka riƙa cewa to inna kunna zalimina, ai mu ne muka kasance azzalimai, da haka ai ba wanda ya mana, mu muka yi makan mu, dan ma Allah bai biye ma dan adam, da Allah yana biye mana da ba haka ba. To Allah ya gafarta mana. Gaba sai Allah ya ce menene?
ولنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kuma ya yi alƙawali, ya ce falanas'alan allazina ursila ilaihim. Allah ya ce lalle ne mun yi alƙawalin sai mun tambayi waɗanda muka yi aike zuwa gare su. Su a kenan? Mu kenan. Allah ya ce na yi alƙawali duk mutumin da aka tura wa manzo sai na tambaye shi, manzon ya zo, da ya zo ya faɗa maka? Kuma me? Wala nas'alanna al-mursalina, manzannin ma sai na tambaye su. Za a tambayi ma'aika, za a tambayi waɗanda aka kawo masako, saƙo ya zo.
Alam yatikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati, wani wuri famanittaqi, wani wuri wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, duk akwai. Saboda haka an kawo. Sannan su ma annabawan Allah zai tambaye su, yauma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum. Dama guda biyu ne, ma za ujibtum ko ma za ujibtum la ilma lana, ma za ujibtum mursalin ko. Saboda haka a nan kowa Allah ya alƙawari sai ya tambaye shi. To amma akwai wani abu da nake so mu duba na wani abu da Qur'ani yake dan ya ƙara ilmantar da mu. Shi yasa duk Qur'ani babu suratul siyam, babu suratul sala, babu suratul zaka, amma kuma tangaram suna nan cikin Qur'ani. Nan research ne Allah yake so ya baka a matsayinka na ɗan adam, a matsayinka na mai imani. Allah ya baka aiki. Duk duniya wanda ya irin wannan magana ba Allah ba, sai an shafi, sai an ce wani mahaukaci ne. Amma shi Allah in yayi to gwada kai kuma cewa ya fassalnahu ala ilmi. Duk abin da kaga ya faɗa hakan yake so ya faɗa, ba wai mistake ba ne, ba kuskure ya samu ba. Amma karanta suratul gashiya ka ji irin yadda ya magana aljanna, da ya ce fi jannatin aliya, sai ce la tasma'u fiha lagiya fiha ainun jariya. A cikin aljanna sai aka ce ainun akwai idanun ruwa jariya masu gudana. Tunda an kawo ruwa an aje, me ya kamata a kawo? Abun sha ko fufuka a aje, ko ba haka ba? To amma da ya ce fiha ainun jariya, me ya ce? Fiha sururun marfu, akwai gadaje madaukaka. To an kawo maka ruwa an aje, an kawo gado, me alaka su? Ba su da alaka. Idan ana so a sha ruwa, in aka ce ga rijiya, me ake nema? Guga. Kana ganin ga sola, amma saboda ɗayan pipe ɗin ya je, ka tambaye masu abin nan, idan pipe ɗaya ya huje, ga ruwan ciki amma sola ba ta baku shi. Ga ruwa kana kallo da ka leƙa da hularka da fiskarka duk suna ciki, amma ba su shawuwa saboda ba guga. To sai a kawo ruwa aka aje, sai ba a kawo abin shan ruwan ba, sai aka kawo gado aka aje. To da aka ce fiya sururun marfu'a, sai aka ce me? Wa akwabun mawdu'a. Sai aka kawo kofuffuka sai aka aje. Aka aje ma gado ko aka aje ma ruwa? To yanzu ko magana gado ake, an baro ruwa baya. Ana cewa an kawo kofuffuka an aje, me ya kamata ambata kuma a koma maganar ruwa? Sai Allah ya ce me? Wa namariqu masfufa. Sai aka kawo fulaluwa aka jera. To ina ma katifa tukunna? Maimako a kawo katifa a ɗora sannan a ɗauko fulaluwa a ijiye, ko ba haka ba? Sai aka ce fiha na wa namariqu masfufa, kuma akwai fulaluwa a jejjere saman gadon ƙara-ƙara. Sai Allah ya ce wa zarabiyu mabasusa, kuma akwai katifa shimfiɗaɗɗiya saman fulaluwan ko ƙasa. To kalli, ko magana yake so yake baka aiki. Abin da yasa irin wannan magana in ba Allah ba, ba wanda ya isa ya yi ta bata ci karo ba. Amma tambayi Qur'anin, akwai karo? Afala tadabbaruna alquran? Ba karo, saboda wanda ya isa ne yayi, wanda baya mantuwa, baya kuskure, baya bata a lissafi. Amma da Allah ɗauko paper da biro ka aje ka rubuta wasiƙa mai jimla 89. Ta yi yawa, to jimla 100, ai 20, to 10. To ka karanta ka duba da kyau, ka ajiye ta gefe guda, ka kulle, ka sa ta akwatu, ka aje, ka ɗauko wata ka maimaita irin wannan wasiƙar da wannan jimlolin. In Allah da wani wurin sai ka rage wani bakin ko ka ƙara wani, ko kuma wata magana ka maido ta bayan wata wanda ɗazu gaba take, yanzu ka dawo da ita ina? Saboda a matsayin ka ɗan adam kai ajizi ne, ba Allah ba ne. Saboda Allah ya nuna ba kowane irin ɗan adam gajiyayye ne sai Allah. To ana abin da ke so mu lura da shi shine da Allah ya zo nan cewa sai ya tambayi manzanni ko, kuma sannan sai ya tambayi waɗanda aka yi ma wa'azi ko. To nan ba wanda aka rage, amma ga wani karatu can suratul Rahman azza jalla da ya ce fa yawma idhil la yusalu an
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
Yace fa yawma idhin, wannan rana, la yusalu ba a tambaya, la yusalu ba a tambaya, an zambihi game da laifinsa wa insun mutum wala jan ko aljani ba a tambaye shi. To kuma ga an ce za a tambaye shi.
Ya wanda ya sani.
Eh?
Wanda isa ne magana.
Eh, na yadda ai. Da aka ce ba a yin tambaya, kuma ga yanan ana yin tambaya, an ce har ma za a tambaya, har ma ga can ana tambayar wani ko?
Abin da na fahimta a kai nan ba a tambaya. Ai tambaya.
Eh.
Ko ba tambaya mu kai ba?
Tambayar ne.
Nan ana tambayar wa'anda aka aiko da wa'anda aka aika ma.
Eh.
A can kuma laifi ne ba a tambaya.
Laifi ne ba a tambaya.
Laifi ne ba a tambaya.
Yawa, laifi ne ba a tambaya.
Saboda mai laifi to tambayar mu za ka yi.
Yawa, saboda haka laifi ne ba a tambaya. Yanzu waye ke tambayar manzanni, waye ke tambayar waɗanda aka yi ma wa'azi? Allahu ko? Saboda haka mun yi ittifaki da kai a nan cewa mai laifi ne ba za a tambaya ba. To yau mai abdul zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Nan je ka gaba kaɗan.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Kana jin wai?
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني.
Wa kana shaytanu.
وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Ina jin hannun rabu. To sadiq Allahu lazim. To sadiq Allahu lazim. To inda al'amarin yake shine, ai can in ka lura nan cewa ya falanas alanna zai zama takadiruhu kenan na hannu ko waye mai tambayar? To amma da ya je suratul Rahman ba cewa mu Allah ba ma yin tambaya ba, cewa fala fa yawma idhin la yus'alu. Nan in ka lura nun guda aka sa, in ka lura da can ya'un aka sa, ya ce ba wanda ai ya ce fa warabbika lannas alannahum wajma'in, lalle Allah ya alƙawari sai ya tambaye su duka, ba wanda za a bari. Amma kanu ya amaluna, kowa sai an tambaya yake shi, ka kenan har mai laifin ma ba bashi ba. To a ina aka haɗu aka rabu? Allah ne zai tambaya. Can inda ya ce ba za a yi tambayan ba, ba shi ne da ya alƙawalin tambayan ya fasa ba. Ya ka junanku ne. Fassarar ayar shine wala yus'alu hamimun hamiman, aboki ne. Ai ayar ma can gaban Ar-Rahman din ai ta fassara da ya ce fa yawma izin, a wannan rana, la yus'alu, ai fili ne lazim, ba muta'addi ba ne, ba a tambaya an dambihi game da laifinsa wa insun mutum wala janun ko aljani. Me yasa? Dan ƙara gaba kaɗan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Dan je ka gaba.
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
Dan je ka gaba kaɗan.
يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان.
Ba mu saki layi ba kuwa? Yawwa.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Ai yana karasa da ya ce fa bi ayi ala'i rabbikuma tukaz, sai ce yu'raful mujrimuna. Ai ana gane masu, ka gana ma sai kawo munin alal majhul, sai ce yu'rafu, ana gane al mujrimuna, na ibul fa'il shine wakilci fa'ilin. Saboda haka yu'raful mujrim, ai ana gane masu laifi, ai ba sai an tambaya ba. Ai shine ma'anar karatun, ba sai an yi tambaya. Yau baka zuwa ranar tashin alkiyama a miƙe ka ce wai ni ban ma gane yan aljannan ba, yau ban ma gane yan wuta ba. Bai yiwa. Ba ka jin yan alamar da aka ce ya arifuna kullan, suna gane kowane ɓangare da alamar su, tunda sun gane me za su yi tambaya? Babu tambaya. Ashe tambayar ba wai Allah da ya alƙawalin tambayar ku ne ya fasa ba, ku ne tsakanin ku wai ka tambaya ka gane waye dan aljanna, waye lalata cewa waye na kirki ba, wai kai tambaya. Yu'raful mujrimuna, kawai ana gane masu laifi bisimahum, da alamar su. Fayukazu, za ga an damki mutum bin nawasi, an hada da gashin goshin. An ce nawasi shine kamar da aka ce nasiyatin kazibatan kadiya, wa ma min dabbatin fil ardi illa huwa akizun bi nasiyatiha. To nan fayukazu bin nawasi wal aqdam, za a kama gashin Goshi a hada da kafafuwa a ɗaure, kamar yadda ake mai kifi a jefa wuta. Ka san yadda ake mai kifi ko? Za a jawo a naɗe matsiyaci, a ɗauki wutsiyar a soka cikin bakin, a ɗau tsinke ya huda idon, ya haɗa da rabin bindin ya tsire, sai a sa mai filawa kawai a jefa cikin wuta, ko da bai ida mutuwa ba, can ya ida. To haka za a yi a can. Ina fata an fahimta. To a taƙaice dai wannan shine za mu gane a nan. Da haka da ya zo sai ce to ya alkawali sai ya tambayi manzanni, sai ya tambayi waɗanda aka wo aike a kansu, sai ya ce falana qutanna.
فلنقصن عليهم بعلم.
Don haka.
وما كنا غائبين.
Allah ya ce falanaqusanna alaihim, kuma mun yi alƙawalin sai mun bayar da labari alaihim akan mutane, sai mun ba su labari bi ilmin, kuma bisa ga sani. Allah zai amfani da sani ya baka labari, baka da abin da Allah bai sani ba. Allah ya ce wa ma kunna ga'ibin, kuma mu ai ba faki muke ba. Allah ba boyayye ba ne ba, baka isa dai ka gan shi ba, amma Allah a wurinka ba boyayyen abu ba ne. Ya sake cewa
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
To da Allah ku taya mu binciken wannan karatu, ku je ku faɗaɗa bincike da kyau, ku yi nazarin waɗannan hujjojin da zan yi amfani da su gurin fassara wannan aya, kuma ku faɗaɗa bincike, ku tambayi malamai. Na farko dai kafin fassara wannan aya, wannan ayoyin guda uku ne a cikin Alkur'ani suka yi irin wannan bayanin. To amma kafin su waɗannan guda uku, kar ku manta Allah ya kulla wani sharaɗi tsakanin shi da mutanen duniya. Ya ce in tajtanibu, kar simini ne ma ko?
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah ya ce in tajtanibu, idan fa kuka nisanci kaba'iral ismi, manya-manyan laifuffuka. Na'am, afwan, kaba'ir ismi yana na jami. Kaba'ira ma hauna, manya-manyan abubuwan da aka hana ku yin su, sai kuka yi mai, sai kuka nisance su. Wannan ɗin in ɗin sharaɗiya ce. Malaman abubuwa suke cewa tujzimul fi'ilaini ko, to lissafo fi'ilan guda biyu duk zaka same su a ayar. Ka tuna mun kashe waya ba? Ina fata an fahimta. Da ya ce in tajtanibu, idan kuka nisanci kaba'ira manya-manyan matun hauna, abin da ake hana ku anhu game da shi, to akwai jawabu sharɗi, nukaffir. Kaga ɗauraren ɗan filin nan, nukaffir, sai ce anku, zan kankare maku, zan yafe muku. Allah ya taimake mu. Ya Allah ka shige mana gaba. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka agaza mana, ka ba mu ikon ƙarasa masallacin mu, karatu mai koma cikin masallacin mu da wannan matsala. Allah ka taimake mu. Wallahi tallahi ko da sai wani bawan Allah da ya kira ni, maimakon mata wasu kai tsaye kira ni wallahi ta waya daga Abuja. Ya ce ana turo karatuttukan da kuke na tsakanin magariba da isha'i, amma wallahi ni kaina da turo min ake ba mu taɓa magana da kai ba in ba yau ba. To ni kaina ban san iya adadin mutanen da suke kawo min conflict ɗin hayaniyar yara a cikin karatuttukan kowa. Wasu ma aya suke jamin suna cewa iza quri alqur'anu, me yasa in yaran nan ba su shiru ba ku daina zuwa da su? Ni kuma karanta musu abin da na sani. To Allah ya kai mu lokacin da za mu karasa wannan matsalar, za a fita cikin ta in Allah ya yarda. Allah kuma ya kawo mana gudunmuwa ta ko'ina, ya sanya mana hannayensa masu albarka, albarka na alƙur'ani, mu karasa masallacin nan, kuma muna ganin alama insha Allah. To abin da nake magana a kansa shine Allah ya yi alƙawarin idan kuka nisanci manya-manyan laifuka, sai ce nukaffir ankum sayyi'atikum. Kar ka manta sayyi'at din ma jam'i ne. Sai ce amma zan kankare muku su. Kenan ba za ka samu dama a kankare ma sayyi'at ba, dole sai ka nisanci mai kaba'ira. Idan na je kasuwa zan sayo kaza, idan baka je fa, in na samu zuwa Makka Zan yi kaza, idan baka je ba fa? Idan na samu kuɗi zan je Saudiya, in ban samu ba sai dai an biya man. In kuka yi kaza zan ba ku aljanna, idan ba ku yi ba fa? Ba ta samuwa. Sai Allah ce wa nudkilukum, sannan mu shigar da ku madakalan, mashiga karima wanda yake mai daraja. Ka kalli wannan aya da kyau, kai mata tunani wanda yake na tunani na hankali na natsuwa. Kaga wanda bai nisanci kaba'ira ba, anya aljanna za ta shigo? Ba za ta shigo ba ko? To mun gode ma Allah. Amma da ka nisanci kaba'ira, Allah alƙawarin ya fi ma kurakurai ko? To nan da Allah ya zo sai ya ce faman saqulat mawazinuhu, faman saqulat, wanda duk ta yi nauyi, mawazinuhu, ma'aunayyansa, sikelansa, ba ma guda ɗaya ba ne ba, kaga nan jami'in su aka kawo. Wal waznu muka baro aran ma. Wal waznu aw, ba ma ma'aunin ba, wal waznu aw yawma izin, a wannan rana, alhaqu, gaskiya ne, ba son zuciya. Kamar da ya ce wannan da'ul mawazin alqisda liyawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqalu habatin min kardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. To nan ma sai ce awon gaskiya ne, kuma na gaskiya da gaskiya, ban son zuciya. Sai ce to faman saqular mawazinu, wanda ma'auninsa yayi nauyi, an zuba mai kenan? An zuba lada ko ayyukan da kai masu kyau, sai aka tace masu kyau sai aka zuba. Waɗanda kai ka samu sayyi'at a ciki sai aka yafe maka su, sai aka zuba. Saqulat, sai yayi nauyi. Sai Allah ce to waɗanda suka samu wannan irin wannan awon a ranar lahira, Allah ya alƙawari ya ce fa ulaika humul muflihun, suke samun nasara. Ina ne gidansu kenan? To bari mu ji saurawa.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Sai Allah ya ce wa man khafat, kafat, wanda ko yayi sauƙi, kafafa ya sauƙaƙa, kafif anna yawman min al'azab, a dan sauƙaƙa a rangwanta. To kafaf sai yayi sauƙi. Me ma'ana sauƙin kenan? Ba nauyi ko? Shi da ma zunubi bai da nauyi. Shi in an ɗora zunubi wancan dai wanda ya nauyin da ni da ku mun fahimci meye ne, tunda har ya samu aljanna, ai kai ka san lada ne. To shikenan, wannan shi bai nauyi ba, me ya hana shi nauyi? Shi zunubi dama bai da nauyi.
Ba shi ne kawai.
Ladar ce babu.
Zero ne kawai.
Eh?
Shi ba a auna shi.
Ba a auna shi. To me ya tabbatar da ba a ma auna zunubi in an je ranar tashin alkiyama? Kwata kwata ba a auna shi. Da Allah ya tambaya a suratul Kahfi ne a ran ko can ƙarshe ƙarshe datsi da Maryam ko, da ya ce qul hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala.
هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا.
Allah ce kul, ka ce hal shin kuna so nunabbi'ukum, mu ba ku labari, bil aksarina, game da waɗanda ba ma bai ce bil kasirina ba, sai amfani da harfin tafadil, bil aksarina, waɗanda za su fi kowa asara a malan na ayyuka, sun yi aiki amma za su yi asara shi. Kuna so a gaya muku?
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Allah ce allazina, mutane ne wanda suka rayu nan duniya, amma a nan duniyan ne dalla sa'ayhum, ayyukansu ya ɓace. Kenan sun yi shi ko ba su yi ba? In an ce kuɗi na sun ɓace, dama kana da su suka ɓace, koko dama babu babu ce ta ɓace yanzu? Da kayi mutum ya ce kuɗi na sun ɓace, alamar me? Akuyata ta ɓace, alamar me? Yaron waje na ya ɓace, alamar me? Mota ta ta ɓace, mashin ɗina ya ɓace, alamar me? Da kana da shi ya ɓace ko? Sai Allah ce to dalla sa'ayuhum, ayyukansu ya ɓata, amma fila ya ta duniya, tun nan duniya. Kai ne ka je Kano zaka sayo mota, sai da aka gama ciniki aka baka ɗani, komi yayi aka sallama ma miliyan 5, kana dubawa bayan mashin sai ga robar ta tsinke, jikar ta haɗi, kuɗi sun me? Yanzu ina ciniki ya tashi tunda ba kokobo.
Daman bai zauna ba.
Ka gani dama bai zauna ba. Sai Allah ce to su aikin nasu ya faɗi tun ya ɓace tun nan rayuwar duniya. Amma fa su a ɓataccen aikin nasu suna yi suna rusa kayansu, suna yi suna rushe kayansu. Amma kuma wahum yahsibuna, har kullun tsammani suke yuhsinuna, za a kyautata musu sunan aikin da suka yi. Wannan ba komai ba ne, malamai sun ce dai kana sallah ba damuwa, ai in an je lahira za a ɗora ladarka a nan, za a sa zunubin ka nan. Kuma don batan basira sai aka yi abin da hankali ma ba zai ɗauka ba, sai aka ce wai abin da ya yi nauyin wai shi kuma zai sama. Sikirin lahira ba irin na duɗe ƙwarai, ba irin na duniya ba ne, saboda shi na lahira zunubin ne, ai abin da ya yi nauyin ne zai ɗago sama. To wannan kuma ne sai ka kawo aya.
Wannan ma gaskiya ne. Ina ba shi aiki da kyau shi ke sama ko?
Eh, ai wai ko zunubin ne shi sama zai yi. Ai dama ce aka yi rabawa za a yi, nan lada za a saka, nan zunubi. To bari mu ji hakan za a yadda ka faɗa, don duk gemun ka sai ka kawo aya mai yadda da wannan labarin. Wannan labarin ba mu ɗaukar sai mun gane shi. Amma da ka gane da mu gano hakka yake gaskiya ne, to sai mu ɗauka, dama ita muke nema. Kuma alhamdulillah mun gode ma Allah, Allah ya kawo lokacin kamar yadda nake gaya mana ba, Allah ya kawo mana lokaci. A jiya da shekaran jiya an sha ai mana gori da maganganu iri-iri, sai dai mu ji mu kawo da ido. Wai idan mutum biyu suna faɗa a saman faru ko saman mangoro ko saman wata itaciya, za su hau su ɗebo ‘ya'ya. Wannan ya ce wannan reshen zan je in ɗebo, sai wani ya ce ai na riga ka, shi na zaɓa. Suka kama rigima a sama. To suna cikin wannan rigima sai suka ga wani ya zo yana sare tushen icen a ƙasa.
Gaba ɗaya su faɗo ba.
Kaga alama za a yi. Eh? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Saboda haka suka ce to su daina rigimar su ta can sama, su sabko nan ƙasa su gama da wannan, sai su koma su yi ta rigima, wani ya turo wani. Ka gane? To wannan ita ce shawarar da suka yanke ko? Wadalawa ke sare ƙasa ne? Mai gemu Alhaji ke sare ƙasan ne?
Allahu akbar.
Duk zai kada su ko?
Kwarai.
To shikenan, wannan yana nan yana ta saran shi bai bari ba. Kafin su sauko sai aka yi ta jayayya gurin kuma inda za a bi. Wannan yana ai ta nan zan bi, wannan don ubanka dai in na kado ka sannan in bi, sai dai ai sai dai ka hi karhi na. Ta inda za a bi a sauko ɗin nan ma kuma jayayya sai ta kaure, wata sabuwar rigima.
Har da aka sare.
Yanzu saukowa za ku yi ku kashe wannan koko wani a faɗo cikin ku?
An riga an sare masa.
Yanzu ko kowar akwai ranar da za a batta? To alhamdulillah, wani malami yana nan yau ya miƙe ɗazu, yana kallon shi yana bayani, yana cewa to alhamdulillah yau kuma wata sabuwar rigima ce. Yace zan ba ku sati ɗaya ku je ku tambayo man duk malaman da ke duniya. Mu'jizar da aka ce Aba Huraira yana da ita ta haddace hadisai, in dai ta tabbata to annabta ma ta rushe gaba ɗaya. Ba wai magana kissa ba, idan har ya tabbata Aba Huraira ya haddace hadisan nan a wannan sigar da aka ba da labari, ya ce to annabtar gaba ɗaya sun rushe ta, ƙarya suke, ba su yarda da ita ba. Yace kuma na ba ku sati guda duk ku je ku tambayo su, idan sun ce larabcin ba daidai ba ne ba a gyara man, idan fassara ce ba daidai ba a gyara man fassara. Yace kuma ga lambar hadisin yana faɗi, na ce ina da shi, bari in budo. Hadisi na 2350 daidai, wanda yake da Buhari ya je ya budo. Eh, hadisi na 2350 wanda yake da Buhari da Allah ya je ya dubo a cikin Buhari. Ka san abin da ya faru? Annabi aka ce wai ya kanwa ƙarya. Annabi ya ce ai babu wani mutum a duniya da zai shimfiɗa bargonsa ko mayafinsa a gabana in kammala abin da zan faɗa a nan gurin, ya naɗe wannan abun ya dunkule shi ya rungumo a ƙirjinsa, face ya gama haddace duk abin da ke cikin wannan bargon na magana. Sai ka ce yayan kaɗanya. To ba shine maganar ba. Aba Huraira ya ce to ni kuma na je da mayafi na shi kaɗai, ban da wani abu a jikina ban da wannan mayafin, kawai sai na kobe shi sai na shimfiɗa. Ya zauna yaya? A gaban wa? Annabi yana magana, Aba Huraira tsirara gaban shi. Gaya ma wannan wani sako ya kawo. Kuma kana jin wani abu? Yanzu idan ya gama naɗewa, ɗaurawa zai yi koko haka zai ɗauka a ka? Saboda in ya ce zai ɗaura, to wannan abin zubewa zai yi. Saboda haka dai a tsiraran ya tai har ya tai gida ko?
Abin da yake so ya karanta.
Dala wanda yake da Buhari ya duba.
Hadisi na 2350 daidai, wanda yake da shi duba, wanda ya ce ba shi ma ya zo da Allah in ba shi aro. In buɗo kuma in nuna ma, ka karanta bakin, ka karanta fassarar. Mu ga inda za a da wannan kayan hauka. To kaga yanzu kuna ƙoƙarin saukowa sama ku kada wannan na ƙasan, sannan ku koma ku yi rigima. To ga wata sabuwar rigima a sama ta balle. Saboda haka ina ganin hawa sai ya kada tushen nan. Kuna a sama.
Bai iya kada wani gida ba.
Ta rigima ba ranar da za ku bata a gama kada reshen gaba ɗaya, tushen icen ku haɗi.
To ai ba gatari ya sa ba.
Allah ya kiyaye. Allah ƙara mana imani, mu dage mai aiki mai kyau. To abin da Allah ya faɗa a can, wahum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'an, sai Allah ya ce,
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم.
Ya isa. Sai Allah ya ce ula'ika mutane ne waɗanda a nan duniya kafaru bi ayati rabbihim, suka kafirce ma ayoyin Allah da ya halicce su, wa liqa'ihi, da kuma haɗuwa da shi, ba su yadda za su haɗu da Allah ba, saboda ayyukan da suke yi ya nuna ba su yadda za su haɗe da Allah ba. Don duk wanda ya tabbatar da yanzu zai mutu, ba zai zina ba, ba zai sha giya ba, ba zai caca ba, ba zai ci amana ba. Da kaga kana yi kawai ka kaddar ba za ka mutu yanzu ba. Wayo za ka yi ma Allah sai ka gama shegantaka da abin da ga dama sannan ka tafi, tunda jiran ka yake ko shawara zai kawo. Kana cikin haka sai ka wuce.
Ga laushin da aka yi ma lokacin da aka ce.
Ka gani ba ba? Eh, ƙwarai ƙwarai ma kuwa da gaske, kiri kiri kuma kowa na kallo ba ba.
Da suka ta gudu masallaci.
Ka gani, wai za a yi ma Allah dubara. Sai Allah ya ce to irin waɗannan mutanen habidat, habidat, ayyukansu ya faɗi. Allah ya ce aikin ya ɓaci. Dama kenan akwai shi ko babu? To ire-iren waɗannan da suka yi haka aikinsu ya lalace a nan duniya, idan an je lahira,
فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Da Allah ba mu amsa wannan aya kafin mu wuce. Allah ce aikin ya faɗi a ina? Allazina dalla sa'yuhum a ina? Fil hayati duniya ko? To yanzu tunda aikin ya faɗi a nan, an je can lahira, Allah ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati. Ba a tsayar musu dawo. To me za a auna? Dama ba lada, me suka yi? Zunubi. To da za a auna, ce to yanzu sai dai a auna musu zunubi. To an auna shi? Sai Allah ce ba a ma tsaye da sikeli ma ba a tsaye da musu shi. To da alamu na nuna me? Ba auna kayan ku ce na ko nan duniya ba sai ka je lahira ba. Ana auna masara, ana auna gero, ana auna dawa, ana auna wake, ana auna shinkafa. Kai ana buɗe buhun naka sai a ga akwai gero, akwai masara, akwai shinkafa, akwai auduga, akwai wake fari, akwai jan wake, akwai waken suya, akwai masara fara, akwai ja, akwai shinkafa, akwai alkama, akwai takuri. Kawai sai ka juya mutum a soho. Akwai gyaɗa.
Ga riɗi.
Ga riɗi.
A ce Alhaji ka saya.
Kayan mahaukata kawai. Ana auna abin kirki ka zo da kayan mahaukata, zai saurare ka? Ga zina, ga shan giya, ga caca, ga kisan kai, ga kara. Wallahi wannan hikimar malamai sun yi shi ne don su zuga ku ta wuta. Kawai dama an yi ne don a gasgata wa in zana wa in saraka. Tunda kana sallah shikenan. Shi yasa ake ganin masallatanmu yawa yawan su mawaka ne, masallatanmu yawa yawan su yan ƙwallo ne, masallatanmu yawa yawan su makaɗa ne, masallatanmu yawa yawan su makaryata ne, masallatanmu yawa yawan su mayaudara ne, masallatanmu yawa yawan su duk barnar da ake a duniya zaka samu ba su tsallake ta ba, saboda an ce musu ai auna za a yi. Sun dogara da wannan. Kuma Alhaji,
In malami ya ce wani ya mutum a gonar shi,
ba zai yadda, ba zai karɓa ba. Sannan idan za a auna din ya tabbata za a auna, ji abin da Allah ya ce. Da ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, na ranar kiyama ba za mu tsayar masu da sikeli ba. Me dalili? Ina Allah zai kai su?
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا.
Ya isa. Sai Allah ya ce zalika, wancan shine fa jaza'uhum, sakamakon su. Kar ka manta ba auna ba, amma aka ce wancan shine sakamakon su jahannama. Me yasa za a kai su jahannama? Bima kafaru, saboda kafircewa da suka yi kuma.
واتخذوا آياتي ورسلي هزؤا.
Wattakazu, suka riki ayati, ayoyina, wa rusuli, da kuma ma'aikana, huzuwan, abun yi mai izgilanci. Kawai mutum ya yi ma gadara da inda yana sallah shikenan. Da Allah ya zo wannan gadaran da musulmin duniya suke, sai Allah ce ba haka yake ba.
Bai kuma nuna ba za ka yi kuskure ba. A lokaci guda ma har gangancin kana iya yi, amma da ka tuba Allah ya alƙawarin zai yafe. Za mu samu shi ma karatun nan gaban Allah da goben Allah kai mu. Har gangancin kana iya yi, amma idan kai ka tuba daga nan baka ƙara yi ba, to Allah ya alƙawarin zai yafe maka. Ai dan adam ajizi ne, wani lokaci wani abun zai haye. Don cikin ku wanda bai taɓa yin aiki da ganganci bai daga hannu. Ba wai kuskure nake magana ba, ganganci nake magana. Wanda bai taɓa yi bai daga hannu. Ashe don in ka lura za ga waye bai san ƙarya haramun ba ne ba nan ciki? Da Allah wanda bai sani bai daga hannu. To wanda bai taɓa yi ba ya san kuma ƙarya ne, ya daga hannu. Me kai? To in ka tuba Allah zai yafe maka. Za mu samu ayar a nan gaba kaɗan Allah yadda. Wannan kuma bai buɗe ƙofar kai ta yi ba. Idan kai ta yi kuma za ka shiga layin wata ayar daban, za ka shiga layin wata ayar daban. Wannan da ya nuna jahannama za a kai saboda kafircin su. Da haka da ya zo nan sai ya nuna me kaba'ira sai in ka bashi sannan Allah zai yafe ma. Yanzu tun da sai ka bar kaba'ira, matuƙar da gangan kai abu, Allah wuta zai kai ka. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? Haka ne. To amma Allah ya alƙawali ya ce wa laysa alaikum junahun, ba ku da wani laifi a wurin Allah fima aka da'a tumbi cikin duk abin da kuka yi na kuskure. Komai girman laifi inda ya zama kuskure ne, Allah ce ni a wurina ba ku da laifi. To kuskure ba ka da laifi, dama ba a rubuta ba. Wancan na ganganci sai ka tuba sannan ka shiga aljanna, shi kuma ka tuba ga yaman zunubin da za a auna wanda za a hada da ladar. Wancan shi kuma Allah ya riga yanke hukunci fa dama fala nuqimu lahum yawmal qiyamati. Ina fata kun fahimta. Saboda ka yi taka tsantsan, ka san irin dutsen da zaka fuska da shi. Kuskure dama an ce ba laifi a wurin Allah. Ganganci dole har sai in ka tuba, don cewa wai ni lagafarun, don ya haɗa laifuffuka a suratul mai Furqan, ya ce illa man taba, ya yanke hukuncin wutar jahannama za su ya ce sai dai sun tuba. Ya nuna sai ka tuba mai sannan Allah ya yafe. Wa inni lagaffarun liman taban kenan. To wannan dai a taƙaice shine. Sai ya ce wa man kafat mawazinuhu fa ulaika allazina kasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimuna, ko ba haka ba? Wanda ma'auninsa shi kuma ya sauƙi kenan, bai nauyi ba saboda ya lalatar da ayyukansa tun nan duniya, sun lalace saboda miyagun ayyuka. To shi kuma fa ulaika allazina kasiru anfusahum, ya wayannan su ne wanda suka yi asarar kawunan su, bima kanu bi ayatina yazlimuna, sakamakon zaluncin da suka yi da ayoyinmu. Wannan shine abin da Allah ya ce faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara, wanda ya aiki misalin ƙwayar zarra na alheri ya rabu. Sannan wa man ya'mal mithqala zarratin sharran, kaga duka wa man nan faman aka ce, nan kuma wa man, ka lura ba mutum ɗaya ba ne, kowa da abin da ya je da shi. Wanda ya kawo gyaɗa ya sayar, wanda ya kawo wake ya taima'auna, wanda ya kawo sa yawa tekara. Ba dama ka kawo mutane sa wajen amfanin gona ka ce za ka sayar, kuma duk kasuwa ce. Kuma ga ma nan eh ƙwarai ma kuwa da gaske. To ina ganin dai anan ya kamata in taka birki yau. Na ga malam ya dan shiga da wuri wuri haka, ya kamata ya hau mumbarin mu ji dan abin da za mu karu da shi insha Allah. Ka samu sa sun yi magana suka ce abin da babba ya hango daga zaune, yaro ko yayi hawan maiki ba zai hango abin ba. To alhamdulillah, ina ganin nan zan taka birki insha Allah. Muna fata Allah ya gafarta mana, Allah ya mana albarka, Allah ya bazuri mu albarka da ƴaƴanmu da matanmu da iyayenmu da malamanmu da ma sauran ƴan uwan musulmi baki dai. Allah ya albarkaci rayuwarmu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma akramaka Allah sannu. Wurin zaman fa yanzu ya zama shi ma alhamdulillah, wurin namu Allah ya albarkace shi. Afwan, bari in dan tsallaka can malam.